A wannan zaɓe ya zo da canje-canje da daman gaske tun da aka shigo demokuraɗiyya ta uku, wadda ya zama na cewa ita ce demokuraɗiyya mafi tsawo, saboda yanzu ta shekara sama da 20 ana yi. A tashin farko ta zo da cewa yanzu ƙuri'an mutum tana daraja. A lokacin da aka dawo demokuraɗiyya ta uku, an ga figar akwatunan zaɓe da kuma dangwala ƙuri'u a wasu gidajen ko kuma wasu wurare da aka tsara. Mu ko a lokacin ma aikin jarida, in muna yawo, mun sha mu iske cewa an tattara malaman zaɓe da kuma ƙuri'u a gidaje ko a makarantu ana dangwalewa.
Wannan canji ya zo saboda yanayin yadda ƙasa ta samu kanta, musamman cikin shekarun nan da suka wuce, da kuma daidai yanayin zaɓe. Kada ka manta akwai matsaloli da dama da wannan ƙasa take fuskanta, musamman na tattalin arziki da kuma ƙila na tsaro da kuma ire-iren kamar ko wannan sauyin naira da aka yi ba da daɗewa ba, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da zai sanya a ga canje-canje. Abu na biyu kuma, su kansu yadda 'yan ƙasa ke ƙara wayewa game da wa ya kamata a zaɓa da kuma ya ake zaɓe. Da dama mun sha yin zaɓe, mu zaɓi mutane, 'yan Najeriya su zaɓi mutane, sai ya kasance performance ɗin waɗanda aka zaɓa ɗin ko kuma yadda suke yi ba a samun abin da ake biyan buƙata daga wajensu. Wannan ya sanya zaka ga cewa daman wannan zaɓen na 2023 mutane za su yi karkatar da hankali daga abin da ake ce ma watakan zaɓen nagari ba jam'iyya ba. A wanda ya sanya zaka ga misali jihar Katsina, zaka ga cewa akwai wake da shinkafa da aka yi. Da duka majalisu na tarayya guda 15 kusan suna hannun ita jam'iyya mai mulki, amma yanzu cikin 15 ɗin za ga cewa mai mulki ta kwaci tara, ita mai adawa ta kwaci shidda. Me ya kawo wannan? Za ga cewa ba tantagariyar ita fati ake kallo ba, amma wa ya tsaya a fatin.
Babu ɗauka akwati, babu dangwala ƙuri'a, kuma babu je ka dawo. A wancan a baya za ka zo da sassafe sai a ce an tantance ka, sannan sai a ce ka dawo daga baya ka jefa ƙuri'a. Amma yanzu za ka zo ne nan take za a tantance ka, kuma nan take za a baka jefa ƙuri'a.
Abu na gaba, wani sabon tsari shine shi kanshi sabon tsare-tsaren da ita hukumar zaɓe ta ƙasa take yi, musamman ta yi game da wannan sabon zaɓen. Ta kalli irin nasarorin da ta samu a zaɓuka na baya, ta kalli matsaloli, ta zo da sabbin abubuwa. Babban abin da ya jawo nasara shine wannan gyara huska da aka yi ma kundin tsarin zaɓe da dokokin zaɓe na ƙasa na shekarar 2023. Kaga ko ba komi za ga cewa an yi zaɓuɓɓukan fidda gwani da wuri, wajen wata 6 ko 7 kafin zaɓe an yi su, don duk wani mai ƙorafi na cewa an mashi laihi ta yadda aka yi zaɓen fidda gwanin, an ba shi dama ya je ya nemi ƙorafin shi inda ya kamata don a samu wannan sauƙin. Abu na biyu, za ga cewa ita kanta gwamnatin tarayya ta yi saurin sallamar su da duka bukatunsu na dukiyar da suke buƙata kusan shekara ɗaya da suka wuce. Abin da suke so an ba su don su samu wadataccen lokaci su shiri. Abu na uku, za ga cewa an sanya ido ƙwarai matuƙa wajen yanayin abubuwan da ake yin zaɓen, misali kashe kuɗi, yadda za ka ga cewa for the first time ana primary election ana tura wannan hukuma ta EFCC ta je ta ga me ke faruwa. Abu na gaba, ka diba yadda aka samu improvement na wannan na'ura. Da wannan voters accreditation card da ake amfani da ita, to amma yanzu an yi wata abin da ake cewa BVAS, bimodal voters accreditation system, wanda yana ɗauka hoton huska, yana ɗauka hoton hannu domin tantancewa da tabbatar cewa an tare magudi kuma an ƙara ba ɗan ƙasa damai zaɓen abin da yake buƙata. Kuma abu na gaba, dole ka jinjina masu kuma kamar jami'an tsaro, wanda a da zaka ganin suna shiga shigula cikin harkokin zaɓe, suna tsorata mutane, ana amfani da su wajen razana mutane, amma yanzu sun zama 'yan ba ruwanmu, sun ƙyale mutane, sun saka masu mara, sun ba su su zaɓi abin da suke buƙata.
Addini ya taka rawa, musamman misali kusan duk inda ƙabilun Kiristoci suke sun zo sun fito suna zaɓa ɗan takarar jam'iyyar Labour ta Obi, wanda ya kasance cewa abin da zai baka mamaki shine wannan ya jawo kusan kowace jiha, kusan ko'ina ya samu ƙuri'u, saboda ya zama na cewa addini, a riƙa amfani da addini wajen ya kasance cewa na Kiristanci, wanda ya zama na cewa hotunan bidiyoyi suka nuna da aka kamfen a cococi har ma da za a jefa ƙuri'un. Saboda haka sai kasance cewa addini a ƙasa ya taka rawa akan cewa a yi jefa ƙuri'a. Wannan ya jawo ɗan jam'iyyar Labour Ya samu gagarumar rinjaye saboda ko an yi siyasa ta addini a wannan ɓangare din. A zaɓukan baya akwai tsoron daba, saboda ɗaya daga cikin abin da ke kawo daba ɗin shi za a zo a hargitsa rumfar zaɓe, a kwashe akwatunan a wannan. To amma wannan an ga ƙarancin wannan sosai.